To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, ga dalilin da ya sa shugaban Hizba na jihar Kano ya yi wa Bola Ahmed Tinubu kaca-kaca. Wannan dalilin ne ya sa shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya yaba wa abin da Daurawa ya gaya wa Bola Ahmed Tinubu yanzu yanzu. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce. Wani abubuwa da Bola Ahmed Tinubu ya yi, hakan ne isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan Hizba na jihar Kano, ya fito ya masa kace-kace bisa yadda ya fito ya buɗe masa aiki, bai kalli da waye shi ba, kuma sannan bai kalli da waye muƙamin nasa ba. Hakan ne isa shugaban sojojin Najeriya na ƙasa ya fito ya ba wa mai girma kwamandan Hizba, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wasu abubuwa da suka fito daga bakin Tchiani da abubuwan da suka fito daga mataimakin Tchiani na Nijar, vice ɗinsa, sun fito su ma sun jinjina wa abubuwan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wa Bola Ahmed Tinubu. Saboda sun ce da a ce akwai irin su Daurawa a duniya, ba ma Najeriya ba, to dole ma za a samu zaman lafiya, sannan kuma dole ma a zauna ƙalau. Saboda malami ne wanda bai damu da abin da za a bashi ba, sannan kuma malami ne wanda bai damu da cin hancin gwamnati ba kuma na federal government ba. Hakan ne yasa jama'a suke ta yaban abin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ga Bola Ahmed Tinubu. Idan ka ji abubuwan da ya fito daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan abin da ya faɗa Bola Ahmed Tinubu, ko wane ne kai sai ka sarawa Daurawa, saboda Daurawa ya fito ya buɗe masa aiki, sannan kuma ya mai zagi ta uwa ta uba, sannan kuma ya fito ya kasa cewa komai. Wani abun burin kunya da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa akan Daurawan, kana jin abun zaka tabbatar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan gaskiya ya buɗe masa aiki, sannan kuma akan gaskiya ya buɗe masa aiki, ya gaya masa tsirararta. Saboda bai dubi waye shi ba, sannan kuma bai dubi waye muƙaminsa a Najeriya ba, hakan bai ba shi tsoro ya ƙi faɗa masa gaskiya ba. Wannan dalilin ne yasa Daurawa ya fito ya ƙara faɗa wa Bola Ahmed Tinubu, ya ce su muddin suna raye kuma matsawar suna numfashi, su in dai za su ga za a taɓa addini ko kuma za a taɓa ɗan uwansu musulmi talaka, sun ce ko da ransu za su bayar, sun shirya su ba da ransu fansa ne akan wannan abun. Saboda hakan ne yasa suka tabbatar wa da duniya su malamai ne su, saboda in malami ya amsa malami ba zai ga kuskure ko kuma ɓarna ya shiru ya bari ba. Duk wani abu da zai yi katange wannan matsala ko kuma akasin hakan, dole hakan zai yi. Shi ya sa bai duba waye shi ba kuma bai duba waye muƙaminsa ba, ya fito yi masa raga-raga ba. Tchiani ya yaba wa abubuwan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, kuma ga abubuwan da ya haddasa rigima, kuma ga abin da ya sa Daurawa ya fito ya faɗa wa Bola Ahmed Tinubu gaskiya tsirara. Abubuwan da ya sa Daurawa ya fito ya faɗa wa Bola Ahmed Tinubu, saboda ya ji ƙishin ƙishin Bola Ahmed Tinubu iya ƙoƙarin raba Najeriya gida biyu. Hakan ne ya sa ya fito ya mai wa'azi, kuma ya ja mai nasiha, kuma ya ja masa aya, ya fasa masa baƙi. Ya ce masa idan kai jahili ne, mu 'yan Najeriya mu ba jahilai ba ne ba. Sannan kuma idan mulki hauka ne, ai kai ma da ba ka zo ka samu ba. Yake ce masa inda za a raba Najeriya biyu ko guda 10, ai da bai samu gun da zai kwanta ba. Abubuwan da suka fito daga bakin Daurawa kenan. Yau Bola Ahmed Tinubu zagi na tsamar nama bisa yadda ya buɗe masa aiki, ya masa kaca-kaca, bai duba waye muƙamin nasa ba.